Yanzu kuma bari mu je ga rahotanni, inda za mu fara daga Najeriya. Rahotanni daga jihar Zamfara na cewa jama'a sun fatattaki 'yan fashin daji yayin da suka yi yunƙurin satar mutane a Ɗan Sadau yayin da ake tsaka da cin kasuwa. Tusani Aliyu ya zanta da wani mazaunin yankin na Ɗan Sadau domin jin ƙarin bayani akan yadda lamarin ya faru.
Cikin garin Nasa ana cikin cin kasuwa, sai rikici ya samu cikin kasuwar.
Tsakanin wa da wa ake rikici? Eh, wannan rikicin ka ce ya faru tsakanin wa da wa aka yi rikici?
Tsakanin 'yan ta'adda da gari, tsakanin 'yan ta'adda da mutanen 'yan sauri.
An ce mutan gari sun yi fushi, sun ɗauki wani mataki akan waɗannan mutanen da suke kawo hare-hare a cikin Ɗan Sadau da suka ji labarin cewa za su zo. Haka abin yake?
Eh to, amma mutanen ai kaga haɗe-haɗe ne, ba gari guda bane, garuruwa ne ko ina ƙauyen Ɗan Sadau duka.
To akwai mutanen garin ku?
A ba mutanen garinmu wanda ke suka zo daga wurin. Amma da ƙauyuka ne gaba ɗaya ko ina na yankin Ɗan Sadau. To mu tun da abu ya faru jiya muna kuka, ai ya gama magana zuwa ma nan wurin. Wanda ke an kashe mai mutum ko ga bai jin daɗin ma mutuwa, sai dai maƙwabta da sauransu ko ina muke yi. Yawwa, to saboda haka wannan suka zo na 'yan sa'o'i da kara biya go sun kashe mutum guda na 'yan sa'o'i. Yau sai maƙwabta ne sun kawo doke. Wani kawai wanda ake ce ma ɗauke idan kusa ga 'yan sa'o'i na.
Ka ce mutanen da ke ƙauyukan da ke kusa da Ɗan Sadau sun zo sun kawo gudunmawa. A cikinsu akwai wanda ya samu rauni ko akwai wanda ya rasa rai?
Kamar na cikin kasuwa?
Eh.
Ba wanda ya samu rauni.
To ɓangaren kuma waɗanda ake tuhuma cewa 'yan ta'adda ne fa, me ya faru?
To su 'yan ta'adda ka gane za su shigo cikin garin Ɗan Sadau da ƙauyukan inda suka yi ƙarfi, suna ma ikirari, suna ikirarin suke da gwamnati.
Zuwa na hali ake ciki yanzu a garin Ɗan Sadau?
Yanzu halin da ake ciki garin Ɗan Sadau bakin gwargwado. Lafiya lau, bakin gwargwado, yanzu abu ya ɗan kwanta.
To jami'an tsaro sun samu zuwa ɗan garin Ɗan Sadau?
To kuma dai ganin su jami'an tsaron ba har yanzu.
Wani mazaunin Ɗan Sadau kenan a jihar Zamfara, Najeriya. To har yanzu dai.